Me yasa idanuwanka ba sa gajiya da kallon fuskata ne?
Ta ya za in gaji da kallon fuskarki a rayuwata ta duniya? Bayan kullum idan na kalli fuskarki, fil kike ƙara dawowa sabuwa.
Sai nake ganin kamar za ka gaji da ni a lokacin da tsufa ya dishashe abin da yake burge ka a tare da ni.
Menene ya fi tsufa saurin munana mutum?
Gonar wuta.
To ko da za a ɗauke ki a jefa ki a cikin abin gasa biredi, oven, in dai za ki fito da rayuwarki kuma za ki ci gaba da rayuwa, babu abin da zai hana ni rayuwa da ki. Domin duba, ni fa ba fa ke nake so ba. Surorinki ba su nake so ba, ke ɗin ta zahiri ita nake so.
Shi yasa a koda yaushe kake burge ni, nake ganin kamar na fi kowace mace dace da masoyi.
Waye kuma yake buga ƙofa? Wane ne?
Ya za na gane? Bacin muna tare da kai.
Anya ko ba mijinki ba ne?
Mijina? Ya za mai gidana ya dawo? Bacin mun riga mun sulma da shi sai bayan kwana 3 zai dawo.
To in kuma wani abu ne ya dawo da shi ba?
Me yasa kake mana mugun fata? Kana ganin cewa in ya dawo, me kake fuskanta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Bari in duba an gani, ina ga wannan jarbabban mai gadin ne.
Asirina ne kawai zai tono. Asirina ne zai tono. Asirina ne zai tono. Asirina ya gama tonuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene? Wayyo.
Mijina ne. Gashi nan ƙoƙarin buɗe.
Wayyo Allah na. Wayyo.
Akwai extra dama yana da extra makulli. Na shiga uku na lalace.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah. Wayyo Allah na. Amma kin san yana gari kika kirawo ni dan ki sani a cikin wannan bala'in?
Ya za na kira ka na san cewa yana gari.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah na shiga uku.
Shiga uku na lalace. Yanzu ya za a yi?
Ni na san yadda za a yi, ake kika fi kowa sanin yadda za a yi.
Zo ki. Shiga, shiga, shiga. Abdallah, dama kai ne kake ta dukan ƙofa haka?
Wallahi ni ne. Dai daga fita ta hakin yi bacci.
Wallahi cikina ne na ji ya mutu shi na kwanta bacci ya kwashe ni. Lafiya dai ka dawo?
Wallahi na yi mantuwa, na fi lafiya. Akwai wasu takardu da na manta, amma ina zaton takardun nan na manta su a cikin gidan nan.
To, ka zo ka zauna in ji in duba maka dukkan na san kai ma a gajiye kake.
Wallahi. Kina ta magana, magana gajiya ke kina ta bacci, ni wallahi sauri nake.
A'a ba komai zauna zan duba maka yanzu. Zauna ka huta bari in je in duba maka.
Ki sauri da Allah.
Shi ne ko?
Shi ne ya dawo ya mance da wasu takardunsa ne ya zo ya ɗauka.
Amma dai ba zai shigo nan ba.
Yanzu ma ya ne shigo na dakatar da shi.
To yawwa. Allah dan annabi to ki sauri. Kin ga wallahi gurin nan zafi.
Kar ka damu.
Zafi wallahi.
Yanzu zan je na faɗa masa na duba ko ina ban gani ban ganta ba. Ka ga na daɗe ko?
Kada ki ce min baki gansu ba.
Na duba ko ina a cikin ɗakin nan ban ga takarda ko ɗaya ba.
A'a. To yanzu kuma ina za mu duba?
Ina kake tunanin ka ajiye su?
To, na tabbatar suna gidan nan domin ban yadda su a cikin a ko ina ba, amma a gidan nan ban san a inda suke.
Kuma har ɗakin ka ka duba?
Ba sa cikin ɗakina, ni na tabbatar ba sa cikin ɗakina.
Me aka ka tabbatar ba sa cikin ɗakin?
Dalili tun jiya da daddare Babu inda na shiga, daga ɗakin ki sai falo. Ni na san ba sa cikin ɗaki na, Halima.
Kada ka yi saurin yanke hukunci, ba mamaki sanda ka shiga cikin ɗakin ka ajiye su ka mance.
Ba sa cikin ɗaki na. Abin to yanzu na yadda. Mu je mu duba tare.
Ka je ka duba, ni kuma zan je in duba a sauran wuraren.
Halima, mu je mu duba ni da ke. Mutum biya fi ɗaya. In ido na bai kai kai ba, ke idon ki zai kai. Mu je mu duba.
To zo mu je.
Mai aikata ɓarna bai jin bari.
To,
Yanzu ina kake tunanin za mu je mu duba? Bacin duk wuraren da ya kamata mu duba mun duba ba mu gansu ba.
To, ni ba ni da tabbas, amma na fi zargin cikin ɗakin ki ko falo.
Babu inda mu duba falo da ɗaki. Amma ina da shawara.
To mece ce shawarar ki? Ina ji.
Mu je cikin motar ka mu duba mana.
Mota ta kuma? Me zai kai takardu cikin motar ta? A zaton ki ban da zan taho ban duba ba yanzu?
Ka duba har bayan boot?
Sai ka ce wani makaho? Ba na gani ne da zan ɗau boot takardun zuba a boot?
Ran da ka mance da wayanka a bayan boot, makanta kake kuka idon ka biyu ka mance da su.
To ai waya ta ban yanzu zan ɗau takardu in zuba a cikin boot.
Mu je dai mu duba.
Mu je mu duba.
Mu je.
Ab, na tuna wani abu.
Me ka tuna kuma?
Ɗazu da safe da na ci abinci. Ɗin nan kamar suna hannuna. Ina zaton na ajiye sa inda na ci abinci.
To in dai haka ne, ka je mota ka duba, ni kuma zan je in ci gaba da duba inda kake tunanin ka bar su. Ya kuma ka tsaya baka tafi ba?
Me zai hana mu je mu duba tare?
Ni kuwa Abdullah, ban san dalilin da ya sa kake manta abubuwa masu muhimmanci a tare da kai ba. Gaskiya ya kamata ka ɗauki mataki akan wannan.
Wallahi kin san da ba haka nake. Yanzu ne abubuwa suka fara min yawa a kaina. Amma ba komai. Kin ga waɗannan mutanen sun sani kira ko?
To ɗauki mana.
To ɗauka in ce musu me?
Ba ka san me za ka ce musu ba?
Ban san me zan ce musu ba.
Ka ɗauka. Ka ce musu ga ka nan zuwa ofis ɗin. In ya so in ka je sai ka ce musu ba ka gani ba.
A'a Halima, ba zan taɓa yin wannan kuskuren ba ko da wasa. Ai idan ne musu haka sai su ɗauke ni a matsayin ma wato I'm not serious, ban san abin da nake yi.
Haka ne, to mu je mu ci gaba da dubawa.
Mu je mu ci gaba da duba.
Nadama ya dinga da na sani bai yo ba. Mai aikata ɓarna bai jin bari, gani yake daɗin bai wuce ba. Mai aikata ɓarna sa'in da yake ko ka ce bari ba zai bari ba.
To, zagayo ki shigo mu duba.
Ai cewa ne mu duba ƙarƙashin kujerar nan, maybe ko san faɗa baka sani ba.
To shigo mana mu duba tare da ke, kina duba ina duba, shigo.
Tunda ka duba ka ga ba sa cikin motar nan, ya kamata mu duba bayan boot. Wataƙila ko ka mance a ciki.
Me kuma kike yi a nan? Ce miki ne fa ki shigo cikin motar nan mu duba tare da ke.
Mu je mu duba. Ina tunanin ko suna ba ko ka mance su ne A bayan boot ɗin.
A ina?
Ka buɗe mana mu duba mu gani.
A tunaninki ban bincike ko ina a cikin motar nan ba?
Ba mamaki ko a can ka baro su, kamata ya ka ƙara koma ofis ka duba sosai.
Halima, mu je cikin gida mu duba takardun nan. Na tabbatar takardun nan suna cikin gidan nan, ba ban fita da su ko ina ba.
To a ina? Kana ganin duk inda ya kamata mu duba mun duba ba mu gansu ba.
Halima, waɗannan takardun su ne tafiyan nan. Kuma don su muka shirya tafiya zuwa Lagos.
Kuma buƙatar su ce za ta kai mu inda za mu je.
Yanzu ya za idan ba a gansu ba?
Ba na fatan haka ma ta faru. Domin idan ba ga takardun nan ba, wallahi babu inda za ni, ina cikin gidan nan. Ƙarshe ma dai waya ta kashe ta zan yi don gudun irin ƙorafin da za a dinga mini.
Na tuna wani abu.
Me kika tuna?
Ɗazu da safe sanda nake haɗa breakfast kamar ka shiga kicin ko?
Gaskiya ne na shiga, amma ai lokacin gari ma bai gama wayewa ba, domin sai wajen ƙarfe 8 na safe sannan na ɗauko takardun.
Kada ka yi min jayayya domin na suna takardun da ka kwana a cikin ranka. Babu mamaki da ka fito ko ka bar su a kicin.
Mu je ciki, mu je ciki.
Zo mu je mu duba.
Rufe ƙofar nan. Mun ja ki wuce gaba. Sauri da
Abdullah, ka ƙara su mana mu duba. Kada ka ce min kana sauri kuma ka tsaya?
Halima, takardun nan ba sa wajen nan. Don daga lokacin da na shiga na fito, takardun nan suna riƙe a wajena.
To lallai kuwa ina ga abin da nake zato shine ke shirin faruwa. Dama na faɗa maka takardun nan ka fita da su.
A'a, ba haka nake nufi ba. Daga lokacin da na shirya zan fita, daga lokacin na rasa ina na aje takardun nan. Amma da suna riƙe a hannuna. Halima, kin duba ɗakin ki kuwa?
Ba ka da duban da na yi ba kenan.
Ba haka nake nufi ba. Face dai na san ko falo ko ɗakin ki a nan takardun nan suke.
To, in dai haka ne, zo mu je mu duba mana a falon. In ya tsufa mu gani ba sai mu duba a ko'ina.
Mu duba.
Abdullah, me zai hana ka koma ofis a maimakon zaman da kake suna can suna ta jiran ka? Tunda mun duba ko ina ba mu gani ba.
Halima, ai ba zai in koma ofis ba. Gara in zama na a gida, in Allah ya kai mu gari ya waye in san yadda za mu yi da su. Amma ina.
Ni ina nufin a tunanin ka ƙara koma ku sake duba a can ko Allah zai sa a gani. Ina kuma za ka je?
Ashe ke duk ɓata kanmu lokaci muke yi, duk neman abin nan da muke yi.
Kamar ya fa?
Yanzu na tuna inda na ajiye takardun nan. Ai ni na ajiye su a ɗakin ki.
A ɗakina kuma?
Ƙwarai da gaske.
Babu wata takarda ko ɗaya a cikin ɗakina saboda babu inda ban duba ban gani ba. Ka dai tunani.
Haba Halima, ni fa na ajiye. Na je ɗaukan hula sai na ajiye takardar sai na ɗau hulata.
Ka dai sake tunani. Babu takarda a cikin ɗakin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke menene wannan?
Kai zan tambaya. Saboda kai na samu tare da shi.
Halima, kina nufin baki san da zaman wannan mutumin a nan gurin ba?
Idan da akwai wani mutumi da zai a wannan tambayan to kai ne, saboda kai ne mutum na ƙarshe da kai amfani da ita. Kuma don haka idan wani zai san daga wannan kai ne.
Na shiga uku.
Gidan kowa.